Da zarar an ce ƙarshen watan azumin Ramadana ya zo, al'umma da dama na ci gaba da tururuwa zuwa shaguna domin sayen kayayyaki da suka haɗar da tufafi, takalma ko kuma kayayyakin kwalliya, baya ga masu sayar da kaji da kuma naman shanu ko na awaki domin gudanar da shagulan ƙaramar sallah kamar yadda aka saba gudanarwa a duk shekara. A zantawar da Freedom Radio ta yi da wasu ma'aikata, sun bayyana cewar a wannan shekara rashin samun albashi ya kawo musu cikas wajen gudanar da duk wani shiri na gudanar da wannan sallah cikin walwala.
Amma yanzu duk yawancin ma'aikatan nan dole bashi muke. Saboda haka abin da zan yi hanka kai yanzu sai watan da ma ake tunda watan da ko bashi ce, wallahi sai ita nake ɗauka wanda zan samu ɗan ba yara gidana. Kuma ko taliya ba ka ganta ba yanzu katan ɗaya. Yanzu na je shago na je na karɓo taliyan nan saboda ba albashi ba kuɗi a gida, ko ba za ka samu bashi ba. Dole in ba wajen waɗanda kake ɗan karɓar kaya in an yi albashi kake musu balas ba, dai dole su in ka zo ka matsa musu saboda ba a samu albashi ba, ba dole ma zai sake baka kayan ba.
Gaskiya sallah ta zo mana a wani yanayi saboda sakamakon ba albashi. Saboda rashin albashi ba karamar takura ba ne a gurin mu ma'aikata. Ga yi sallah ta zo, za a gani ga dai abubuwa dai ba daɗi duka dai dai godiyar Allah a yi maleji, amma gaskiya rashin albashin nan ba ƙaramin takura muka yi ba.
Masu sayar da kaji na daga cikin waɗanda kasuwancinsu ke samun karɓuwa wajen al'umma irin wannan yanayi. Malam Ali Haruna, shugaban ƙungiyar masu sayar da kaji na ƙaramar hukumar Dutse, ya ce kayayyakin kasuwarsu ya samu koma baya sakamakon rashin kuɗaɗe a hannun kwastomominsu.
Sakamakon rashin biyan albashi da halin da tattalin arziki ƙasa ke ciki shine kawo haka, ma babu ciniki gaskiya, sai dai abin da Allah ya bayar a haƙuri da shi. Abin da muke fata da gwamnati ta rinka sassauta yanda ko da wata bai kare ba, inda an biya albashi zaka kasuwar ta ɗan tafi.
Ko daga ɓangaren masu sayar da naman shanu da na awaki, su ma sun ce abin ya matuƙar ba su mamaki yadda al'amarin ke ci gaba da gudana kamar ba bukukuwan sallah ake tunkara ba, kamar yadda Alhaji Idi Mai Fulani, shugaban ƙungiyar mahauta na jihar Jigawa, ya bayyana.
In aka ce irin wannan lokaci ya zo, irin wannan rana ta zo, za ka ga ana layi, ana cincirindo, a ɗaga a ce wannan nawa, wannan kaza, wannan kaza. Amma saɓanin yanzu, saboda talaucin da ake ciki da irin hali na kuncin rayuwa da al'ummar Annabi suka shiga, abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar kasuwanci babu, musamman a birnin Dutse, maganar kasuwanci ya karye, ya lalace.
Bayanai dai sun nuna cewa an samu tsaikon gudanar da harkokin saye da sayarwar kayayyakin bukukuwan sallah ne sakamakon rashin albashi da kuma matsatsin tattalin arziki. Zubairu Umar Madobi.